Fara ko baka? To kai duk gaya mun fara ko baka. Shike da ba damuwa, zan zo an jima sai in zo in duba an gani ko? To sai na zo.
Abdulmalik, da wa kuma kake waya? Na ji ana cewa an samu fara ko baka, kake cewa farar.
Da Usman muke magana. Ya mun talla bazawara ne. Shine na ce ya gaya mun fara ce ko baka.
Shi Usman din ne da kansa yake maka tallar bazawara?
Ƙwarai.
Lalle Usman ya cika ƙayartaccen munafiki. Aiko Usman idan ya sake shigo gidan nan sai na kashe shi wallahi.
Kin ga da Allah ki mai da wukar kin ji wasa nake miki. Mota nake so in siya shine aka ce an samu guda biyu, nake tambaya ko fara ce ko baka.
Haba. Shine aka tsinka min zuciya aka ce wai kishiya. Ai ni kwata kwata bana son kishiya. Mutane ne fa suke cewa wai kishiya abokiyar zama ce. Kishiya abokiyar tashin hankali ce. Don haka ni ko da wasa bana son ta.
Ni kuma tunani na kamar ki yanzu za a iya karo guda uku ku zama lafiya. Ki ja raga masu bi.
Cap ijan. Ashe za a sami gidan nan flat dan sai na yi baɗa baɗa na ƙone su. Tas bana son kishiya. Wallahi har ka sa kaina ya sara. Bari in shiga cikin Aisha.
To. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Umma. Na kwana. Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ai na ga kiran ki wallahi. Shi ne ce bari ma kawai da yanzu.
Dalilin da yasa na ce ka zo ina son ganin ka ba wani abu ba ne. Magana ce nake so zan gaya maka. Magana kuwa ita ce. So nake yi ka ƙara aure.
Ƙara aure kuma Umma? To Allah ya sa dai lafiya.
Ba na so ka san ko meye wani dalili ne, ni na san dalilin ko ma menene. Ba na so a ce ka tambaye ni ma meye dalilin.
To Umma. Amma ni abin ya dan bani mamaki saboda na ga cewa ba na cikin wani hali da yake buƙatar a ce na ƙara aure. Babu kuma ɗaya daga cikin dalilin zai sa mutum ya ƙara aure ban shiga cikin wannan halin ba, saboda haka ina mamaki zaki ce in ƙara aure.
Eh, idan kai baka cikin wannan dalilin, ni na gano dalilin, ni ina cikin dalilin. Don haka in lokaci yayi za ka san meye dalilin.
To yanzu Umma na ji, amma ina so in miki tambaya, wannan shawara kika bani ko kuma dai umarni kike ba?
Da shawaran da umarnin, amma kuma mafi ƙarfin umarnin nake badawa.
To Umma, ba za ki faɗi abu in jayayya da ke ba, duk abin da kika faɗa dole ne in amince, na yadda, amma sai dai ina ganin za a ɗan bani lokaci saboda a halin da ake ciki gaskiya bani da wata wadda zan ci gata ina zuwa gurinta a matsayin budurwa.
Ai kuma ni so nake yi a yi shi a cikin wannan ƙarshen shekara. Ka san dai shekara yanzu saura wata 2 ta ƙare. To ina so kafin a cikin ƙarewar shekara nake so ka yi.
Umma, kuma da kin taimaka min da kin ga me dalilin wannan.
Wannan dalilin sirri ne a tsakatattare da ni, ba zan iya gaya maka shi yanzu ba. Amma za ka ji. Saboda akwai dalilin ɗaya da zan ɓinta maka abin da ya kawo wannan dalilin da ya sa na gaya maka haka.
Ya gaya min da gaskiya da na ɗan samu sauƙi a raina.
To, ku uku ne kun san 'ya'yana ko? To, a ku ukun nan akwai ɗaya daga ciki wanda ba ni na haife shi ba. Ko ba ni na haife ta ba. Duk za ta kasance. Amma ba zan iya gaya muku ba yanzu. Sai lokaci ya yi za a sani. Saboda ni ma amana ce, sirri ne a tattare da ni. Shi yasa na maka na gaya maka. To, Fati? Ina so in gaya miki. Gaskiya zaman nan naki haka kuma ya fara isa ta. Wai shin a duk mutanen nan da suke zuwa gurinki har yanzu kin rasa mijin da zaki fito da shi guda ɗaya wanda za a ce zaki aura?
Ya Umma, akwai wanda muka yi alƙawari da shi kuma ya ce zai zo, na gaya masa.
Ƙwaya ɗaya tal a zo ana sallama a ce Fatima ta fito, Fatima ta fito, duk amma ƙwaya ɗaya ne tal? Duk shi ne yake wannan zaren?
Umma, da yawa, amma dai ni shi kaɗai na fi so. Na yi magana da shi ya ce zai zo.
To shi kaɗai kika fi so Fatima, ki yi mishi magana mai turo iyayensa a zo a yi magana a san abin da ake ciki. Zaman haka zai iya yi?
Gaskiya ba zan yarda da wannan zama haka ba. Kin gane ko abin da nake so da ke a cikin waɗannan mutanen, ki fito da miji guda ɗaya ki sa iyayensa su zo a yi magana a aurar da ke. Ke, ina so in gaya miki. Allah idan baki fito da miji ba nan da sati guda, duk wanda Allah ya sa ina da mijin da zan baki. Eh.
Gaskiya Umma ba zan iya rabuwa da shi ba. Gaskiya. Gaskiya ba zan iya ba.
Ha. To ba za ki iya rabuwa da shi ba, ki kawo shi. Ki kawo shi na ce. Ko kuma shi kenan sai dai kawai ku dinga lugudan leɓe a iska. Hmm? To ba zai yiwu ba. Hmm?
Wallahi Umma duk wanda ya ce zai raba ni da shi wallahi zan iya yi masa komai a rayuwa.
Ƙarya kike yi. Sai a baki wanda ba kya son. Dole kuma ki zauna da shi. Ka ji yarinyar wofi kai. Ha? A miki magana ki ce wannan wanda ya raba ku da shi ba za ki ba, kuma ki fito da mijin ki ya ce ya fito bai fito ba? Tabdija. Zamani. Mm. Allah ya shirya.
Abdulmalik, ya ka shigo ka zauna a nan, kai da ka saba idan ka dawo ciki kake wucewa.
Dama na son magana miki. A zama ta kyau miki. Akwai wani abu da na taɓa miki. Na rashin kyautata ko na sabon. Haka?
A'a, baka taɓa yi min komai na rashin kyauta ba. Kana min daidai gwargwadon halinka.
Alhamdulillah, na ji daɗi kika faɗa haka. Yanzu akwai wani abu da nake so in sanar da ki. Ke min uzuri amma ina so in ƙara aure.
Aure, Abdulmalik? Haba Abdulmalik, dama tuntuni ashe akwai abin da nake maka na rashin kyautawa. Shine sai yanzu zaka ɗauki mataki da wannan maganar?
Ba haka ba ne. Ba za ki iya fahimta ba. Wani abin ya zo min ba ta sani. Ni kaina ba a san raina ba.
Ban gane ba.
Ɗazu Umma ta kira ni. Kuma ta kira ni na ɗauka wani abin za mu tattauna, sai ta umarce ni akan lalle tana son ƙara aure.
Yaya za a yi Umma ta umarce ka da abin da na tabbatar a yanzu baka da ra'ayinsa?
Ke daɗin kin san ba zan gaya miki abin da ba shi kenan ba. Ita ta umarce ni, kuma ni a nawa tsarin gaskiya babu wani abu da ya taɓa mu abin da ba zan gaya mata ba, don ba na so in bijire mata ko in mata rashin kyautata ba.
Umma ba za ta taɓa yi min haka ba, amma ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka min izini in je in samu Umma, domin na tabbata idan muka yi ido huɗu da ita ƙila za ta iya canza ra'ayinta.
In ga ba haka ba ne, ki haƙuri. Domin ni kaina akwai matakin da shi ne zan ɗauka.
Kenan za ka yi auren Abdulmalik? Ka yi min izini zan je in samu Umma. Na san Umma ba za ta min haka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna? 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 Inna?
Inna!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sutura ya tsakanin mu da jefa. Wallahi ba za mu yafe mata ba. Ya ta kashe mana mota. Wallahi yayi da ta kashe ta. Babu wanda zai je ba ita ba kallon ta.
Surayya, waye wa umma mu irin wannan kisan gillar?
Wallahi ban san komai a kai ba, ni ma haka na shigo na same ta, wallahi ba abin da na sani a kai.
Kin ga ko minti 10 ban yi da fita daga gidan nan ba, kuma lafiya kalau na bar umman mu. Sannan in dawo ki raina mana hankali ki ci wannan jinin waye a hannunki?
Nabil, Wallahi da na shiga haka na same ta. Allah ba ni bace, ban san me ya kashe ta ba wallahi.
Bari mijin ke zo sai ki gaya mar baki ki kashe ta ba. Hello, Abdulmalik. Lafiya amma ba lau ba. Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe ummu. Eh, sai ka zo. Ba zan bata ta ji ko ina ba.
Wallahi ba ni bace.
Tana cikin shigar kuma. Ba inda
Wallahi ba ni na kashe umma ba.
Ki ga ba ki so ki kashe ki ke ma sai a kashe. Amurki.
Da wannan wuƙa kika kashe mahaifiyar?
Abdulmalik, wallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ma haka na shigo na same ta wani dalilin da sa na kashe umma.
Ke kuke da dalili. Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Wato shine kika tambayi izini dan ki zo ki aikata wannan abu ko?
Abdulmalik, kar kai saurin ɗaura wannan zargin a kaina. Domin yin haka shine kuskure mafi da za ka fara aikatawa a rayuwa.
Wani irin kuskure? Ga abu na gani da ido na.
Ba ni ba ce.
Kin bani mamaki, amma ba laifin ki ba ne. Na yi da na sanin auro ki da ni, na kawo ki cikin mu. Kina tunanin cewa hakan da kika aikata shi zai sa in kasa bin umarnin mahaifiyata? Shi kenan.
Wallahi ba ni na kashe umma ba.
Za mu binne ta.
Ba ni na kashe ta ba.
Za mu binne ta. In kashe ki yadda ki kashe ta, sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Ba mun shirin rasa ka ba. Ka rabu da ita. Na riga na kira 'yan sanda za su zo su tafi da ita. Muna
Na taɓa saboda na yi ƙoƙarin amfani da ita. In kashe ta kamar ta kashe mahaifiyar, amma sai ɗan uwana ya hana. Na kuma kwanta da gawa biyu.
Da ka yi babban kuskure kuwa. Ba dai gawa biyu ba, da an zo an tare da gawa uku. Saboda bai kamata ka ɗauki matatto doka a hannunka ba. Yin hakan kuskure ne. Ya yi hankali da ya hana ka. Silence! Yes, sir. Come. Arrest this one.
You are under arrest.
Get out! Shirin. Duki!
Duki! Duki!
Aziza, gani a wajen na jiranki. Sai kin fito.
Me yasa ka zo yanzu? Alhalin ka san yana nan. Bai kamata ka zo yanzu ba, ka sani dai.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Allahu akbar. Yaushe ta rasu?
Yau ɗin nan.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Wa ya kashe ta?
Surayya matar yayana.
To, me haddasa hakan har ta kashe ta?
Wallahi ba wata matsala. Kawai abun bai kai ma na kisa ba amma ta kashe ta wallahi.
Kai, wai me yasa matan aure ne suna abin da bai kamata ba? Ai wannan jahilci ne.
Wallahi. Haka kawai ba wata matsala kawai ta kashe ta wallahi.
Ke. Ba na ki tsaya da wannan gayin ba.
Yanzu nan ya zo ba ga ko ciki ba mu shiga ba.
Ni ce ga magana.
Kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Haba baiwa Allah. Magana nake da ke kina wani shashare. Lafiya kuwa?
Na ji guri na ka zo. Me kake so maka?
Yau na lura kwana 3 kenan ina zuwa gare ki. Ina so ki tsaya ki saurare ni. Amma kin ki saurara ta. Kuma ba tarbar da ya kamata ki mun ba kenan.
Ai kai ne baka biyo ta hanyar da zan fahimce ka ba. Kaga yanzu sauri nake. Me kake so ka faɗa min?
Tun ranar farko da na zo gurin ki, na gaya miki san ki nake, kuma auren ki nake so na yi.
Na sani. Amma soyayya ni ban san komai game da su ba. Ka san dai ni karuwa ce ko? Babu abin da na sani face kuɗi. Za ka iya bani?
In dai wannan ne damuwarki, ki kwantar da hankalinki. Kuɗi kamar kin samu ne. Amma ina so ki ɗan bani lokaci mu samu ɗan wani guri mu keɓe tsakanina da ke mu fahimci juna. Ki fahimce ni in fahimce ki.
Ina so ka gaggauta faɗa min abin da ya kawo ka, saboda a wannan lokacin ne kwastomomi na suke zuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Duk abubuwan da kwastomominki za su baki a yau, ni na ɗauki nauyi zan baki. Kawai abin da nake buƙata da ke shine ki amince ki bar min ranar yau ta zama ta wuce ni kaɗai.
Ka san kuwa ko nawa nake haɗawa a kowane rana?
Sai kin faɗa.
A wannan ɗakin da ka gani, a kowace rana ina haɗa ₦10,000. Kana tsammanin sana'ar tamu ne ba a samun kuɗi?
₦10,000 kacal?
Za a yi wani mutumi ne yake samun 10,000 a rana da har zaka ce min 10,000 kacal?
A sana'ata nakan samu fiye da haka.
Wace sana'a kake yi?
Nakan ba mutane shawarwari akan harkokin kasuwancinsu, kuma awa ɗaya kacal nakan samu 50,000.
Kawai don ka zauna ka ba mutum shawara sai ya ɗauki ₦50,000 ya baka?
Sukan bani fiye da haka ma.
Amma kai babba ne, da ma ni nake samun kuɗin na ai da na ji daɗi.
Ke ma za ki iya samu idan kika bi hanyar da ya dace. Kin san duk abin da mutum yake so to zai iya samunsa, ko wahala ko jin daɗi.
Haka ne, amma fa kar kai tsammanin dan ka zo wuri na ka bani shawara zan ɗauki ko sisi na baka. Ni ban ma ni da 50,000 ɗin da zan iya baka.
Wallahi kina da abin da ya. Wannan shawarar da na baki, na baki ita ne kyauta. Saboda ke ba wacce zaki ban kuɗi ba ce, ni ne ya kamata in baki kuɗi.
To na ji, ina so ka faɗa min abin da ya kawo ka wurina.
Maganar da na fara miki ranar da muka fara haɗuwa da ki, ma'ana ina son ki zan aure ki.
Aure na? Ka ga dai rayuwar da nake ciki. Yanzu a ce a duk matan duniyar nan ka rasa wacce za ka aura sai karuwa?
Wato na ɗaukar wa kaina wani buri na bar wa zuciyata ta zaɓan min wacce nake so na aura. Kuma tun ranar da na ganki, zuciyata ta aminta da ke. Ke ce zaɓina.
Ni ma na daɗe ina so na bar wannan harkar ne aure. Saboda na san ba sana'a ba ce mai kyau, kuma ba hanya ce ta ɓullewa ba. Amma ina jin tsoro.
Tsoro kuma, tsoron me kenan?
Ogana. Akwai na ogana da nake zaman shi. Asali ma shi ya kawo ni garin nan. Kuma idan ya ji muddin ya ji zan yi aure, duk hanyar da zai bi domin ya dakatar da ni zai iya bi.
Waye shi?
Mugu ne fa.
Sunan shi Jibo.
Zan iya ganin shi?
Me za ka yi mishi?
Kawai akwai maganar da nake so mu yi tsakanina da shi.
Za ka iya ganin shi, amma sai dai ka je kai kaɗai. Saboda ina jin tsoron shi sosai.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mai gida, daman na zo ne in roƙe ka don Allah ka bar Aziza ta yi aure. Saboda in ka duba irin rayuwar nan da take bai kamace ta ba, bai dace da ita ba.
Kin gane ko?
Amma na yi mamaki yadda har ya tsaya ya saurare mu. Ban taɓa tsammanin zai tsaya ya saurare mutum haka ba fa. Saboda ka san baya son ya rabu da ni.
Ai Aziza, daman na gaya miki ba zai ba mu wata matsala ba. Ina gaya mishi ba wata damuwa ya amince.
Amma kana tunanin cewa ya amince?
Eh to, ya ce in bashi lokaci ya ɗan yi tunani. To amma ni dai na ce mar dan Allah ya yi tunanin da wuri saboda ba na so abin ya jima.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Ka taimake ni, Nabil.
Na taimake ki ko dai kin taimake ni? Kin san yadda nake ji da ke kuwa, Aziza?
Madam, ba mu. Mu tafi.
Aziza, baki gaya min dalilin da yasa kika bar gidanku ba. Kuma baki gaya min me yasa kika zo garin nan ba. Ke yar asalin ina ce?
Ni 'yar asalin garin Nasarawa State ce. Ni marainiya ce, Nabil. Mahaifina ya rasu tun ina yarinya. A lokacin da na kai shekara 10, mahaifiyata ta yi aure. Sai ta tafi da ni gidan mijinta. Shi kuma mijin nata irin mutanen nan ne da baya tausayin 'ya'yan da ba shi ya haifa ba. Babu irin wulaƙancin da bai min a cikin gidan nan ba. A gabana yake zuwa ya yi siyayya, ya zo ya ba wa 'ya'yan shi waɗanda muke gida ɗaya da su. Amma ni ko a jikin shi babu irin wulaƙancin da bai wa mahaifiyata ba. Akan lalle sai ta mai da ni gurin dangin mahaifina. Da ta ƙi haka shine ya sake ta. Da mahaifiyata ta koma gidansu, sai mahaifinta ya ce ita ce ba ta da gaskiya. Ya kama mahaifiyata ya mata tsinannen duka a gabana. Ya ce kuma sai ta koma gidanta. Saboda mijin nata yana da kuɗi, duk irin wulaƙancin da yake wa mahaifiyata. Amma goyon bayan shi suke yi. Da mahaifina ya amince zai mai da ita, amma sai ya saka sharaɗin ba za ta koma gidan shi da ni ba. Aka amince da haka, ka bar ni a gidan kakannina. Babu wata irin wahala ta yau da ta gobe da ban sha shi ba. Wata ran haka nake kwana da yunwa ko cin abinci ban yi. Kayan da zan saka a jikina gagara ta yake yi. Idan ka kalle ni kamar wata baiwa.
Allah sarki.
Haka har na girma, amma ba su daina tsangwanta min da suke yi ba. Akwai wata rana da aka yi sata a cikin gidan, sai aka ce ni ce ne wannan sata. Aka kama ni aka yi min tsinannen duka. Jini yana ta fita daga jikina. Har na samu na ƙwace na gudu. Na fara kwana a cikin tasha. A haka na shiga duniya, har na zo na haɗu da su Jibo. Shine na fara karuwanci. Ya na ga kana hawaye?
Ba kasafai abu yake sa ni kuka ba. Amma wannan labarin naki gashi ya sa ina ta zubar da hawaye. Aziza. Lafiya na ga kina dariya kamar wata wanda ta samu taɓin hankali yanzu?
Yanzu wannan labarin da na baka har ka yarda da shi?
Me zai hana na yadda da shi mana?
To bari in faɗa maka. Duk wannan labarin da na faɗa maka ƙarya nake maka, yanzu nan na ƙirƙiro shi.
Ƙarya. To Aziza, me yasa zaki min ƙarya?
Wannan kaɗan daga sharrin makaruwai. In kana son irin wannan labarin yanzu nan suna ƙirƙiro maka guda 100 suna nan a cikin kaina. Mukan ƙirƙire shi ne mu faɗa Wanda muka so domin ya ji tausayin mu. Yanzu idan na faɗa maka buƙatata ta miliyan 1, za ka iya biya min saboda gashi gwiwanka ta sace ko?
To amma Aziza, me amfanin gaya wa mutane ƙarya irin wannan?
Mukan yin haka ne domin mu samu kuɗaɗe. Mukan faɗa ma kwastomominmu a awa ɗaya in Allah ya ba mu sa'a za mu iya samun ₦100,000 a gurin masu tausayi irin.
Gaskiya ne, wannan harka ta ku sai ku wanda kuka san kanta kuma wanda kuke cikinta.
Yanzu kana son jin wani labarin ne?
Wannan ma ya isa, ya ishe na haka.
Ke! Bar gurin nan. Allah, ina son ganin ka. Na gama yanke shawara akan magana da ka zo min da ita nan.
To mai gida, ina sauraron ka.
Na amince zan bar maka Aziza, amma har sai ka biya ni kuɗaɗen da na kashe mata tun daga lokacin da muka haɗa ita har kawo yanzu.
To shikenan, babu damuwa. Nawa ne kuɗin da ka kashe mata?
Miliyan 3 ne.
Eh? Miliyan 3?
Eh.
Haba mai gida, me ka kashe mata na miliyan 3?
Okay. Idan sun yi maka yawa za ka iya haƙura da ita, wani zai iya zuwa ya kawo abin da ya fi hakan ma ya ɗauke ta ya tafi da ita, ba wani abu ne, sai ya aure ta.
Shikenan, babu damuwa.
Fara so kuɗin su wuce nan da kwana 3.
Wato Hajiya, akwai wani ɗan ci gaba ne da ya taso.
To.
Ma'ana wato kasuwanci.
Eh.
Eh, shine nake so ki bani maƙudan kuɗi masu yawa in je in zuba a ciki. In Allah yadda za a dace, za a samu riba. Ke ma za ki ji daɗi.
Nabil, wallahi ka jira kanka. Ka jira kanka na gaya maka. Da ba ɗan kasuwa ba, me ya haɗa ka da harkar kasuwanci? Ba ka iya mai da taro sisin nan ba. Aikin gwamnati kake. Me ya haɗa ka da harkar kasuwa? Ka jira kanka, ka rufa kanka asiri, ka zauna inda Allah ya ajiye ka. Ka ji ko? Ka kiyaye kanka da ɗauko kanka rigima.
Hajiya, ke fa a gida kike, ba za ku san me yake faruwa a waje ba. Mu ɗin nan da muke yawo mu muka san me yake faruwa. Ba sai na tsaya na miki bayani dalla dalla wai ga abin da zan yi da kuɗin nan. Kawai ke ma in kika ga ribar, wallahi wasu ma za ki karo min ma wallahi.
Ni dai ba zan ba da kuɗi na ba saboda ban san ta inda za su fito ba in na ba da su. Ba ɗan kasuwa ba ne kai. Baka iya kasuwanci ba. To dan me zan ɗauki kuɗi na in zuba ihun ka banza? Ka je kuɗi su lalace, ina na kama? A'a. Inda haka nake da ban tara su ba ma.
An zo gurin gaskiya Hajiya, yanzu na fahimci kawai inda kika dosa.
To.
A gabana fa kike ɗiban maƙudan kuɗi kike ba Abdulmalik ki ce ƙara jari. Ni kuma in zo in ce a bani sai a ce wai a tsaya ana mun wani yawo da hankali.
Sosai, har da wani yawo da hankali. Hankalin naka a ina yake? Har wani hankali ne da kai da za a yawo da shi? Ina kaga hankalin tukuna? Da kana da hankalin kai ka buɗe bakin ka ce in ɗebo mai kudan kuɗi na in baka za ka yi kasuwanci, ba ɗan kasuwa ba. Audu Malik kowa ya san cewa ɗan kasuwa ne. Ya san yadda zai yi kuɗi na su fito. In ya karɓa ma kuɗi na suna fitowa. To kawai kai ba sanin yadda aka ba, kawai rana tsaka galkata shi ka cewa baka kuɗi kai kasuwanci. Ka kiyaye ni, bana so.
Hajiya, yadda fa Abdulmalik yake da haƙƙi akan dukiyar nan, ni ma fa ina da ita. Ya kike nuna min kaman ba ke kika haife ni ba ne Hajiya?
To ai sai ka bari sai na mutu. Tukunna sannan in gado zaka ci ka ci a baka kuɗin. Amma da raina da rayuwata ba zan ɗauki kuɗi na in zuba a aikin banza ba.
Ba za a ban bayin kenan.
Ba zan bayar ba. Ba zan ba da ba.
To shikenan. To shikenan.
Haka kawai? In ɗauki kuɗi na baka na san inda kuɗin za su fita, ina za su fito? Dan haukan banza da wofi? Ka ji shirme kai. Wani mana ba Abdul Malik kuɗi, to an aka ba Abdul Malik kuɗi shi ba ɗan kasuwa ba ne? Kai ka iya kasuwanci ne? Baka iya bayar da taro sisi ba. Iyakaci ka zauna kai rubutu a kan tebur a baka kuɗi. Kawai shikenan kuma sai ka ɗauko kuɗi na baka dan hauka ne.
Mataki akan ka ba. Kana da wacce ka fi so a duk duniya. Zan kashe ta.
Suraya, sunana Barista Ahmad. Ni ne wanda zai kare ki a zaman kotun da za a yi. Ina da buƙatar haɗin kanki Saboda haɗin kanki ne zai ba mu dukkan nasarar da muke buƙatar samu a wannan zaman da za a yi.
Duk abin da ka tambaye ni faɗa maka, wallahi zan gaya maka gaskiya.
To shi kenan. Ina son ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya cewar ke kika kashe marigayiya. Ki kwantar da hankalinki, sake jikinki. Tsakanin lauya da abokin aikinsa, watan ke kenan da zan kare, akwai amana ta gaskiya. Duk abin da za ki faɗa min babu wani mahaluki da ya isa ya ji. Saboda haka ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyar cewa in ke kika kashe ta, ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi Allah ba ni na kashe ta ba. Ta yaya zan kashe mahaifiyar mijina? A wani dalili? Laifin me ta yi mani? Wallahi ba ni ba ce.
Amma Sarayya, ana zargin ki cewar ke kika kashe ta saboda ta umarci ɗanta da ƙara miki kishiya.
Ba gaskiya ba ne. Ta yaya zan kashe ta? Domin ta ba mijina umarnin ya ƙara aure, ya mun kishiya. Wallahi ba ni ba ce na kashe ta.
Shikenan. Kin tabbatar lokacin da kika shiga ɗakin ta, ta mutu a wannan lokacin?
Wallahi lokacin da na shiga ɗakin ta already na same ta da wuƙa a nan ɗinta ta mutu, an kashe ta. Ni kuma sai na je na jijjiga ta ina umma, ashe ta mutu.
Abin da nake so da ke Surayya, kin gane? Ki yi addu'a. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taki da addu'a. Saboda shari'a saɓanin hankali ce. Amma za mu yi duk iya ƙoƙarinmu domin mu tabbatar wa kotu cewar ba ke kika yi wannan kisan ba.
Dan Allah ka taimaka mu. Dan Allah ka taimake ni.
Karki damu, aiki na ne.
Tashi mu je. Tashi mu je. Tashi, tashi, tashi mu je.
Wai ni maka tambaya.
Anya kana ganin lauyoyin nan ƙwararru ne kuwa? Kar fa mu je mu ɗebo bigi bagiro yarinyar nan ta zo ta sha. Ka duba irin kisan gillar da ta yi wa mahaifiyarmu, bai kamata fa yarinyar nan ta sha ba wallahi.
Karka da na yarda da wa'annan lauyoyi. Kuma bayan haka ma duk wata shaida ta tabbatar da cewa ita ta aikata wannan abu.
Gaskiya Abdulmalik, Surayya ta cuce mu.
Ita ma kuma za ga abin da zai faru da ita. Saboda na tabbatar maka da cewa wannan alƙalin ba zai raga mata ba ko kaɗan.
Na ga mutane sun fara shiga, ya kamata mu karasa.
A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar caka ma surukarta wuƙa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Ismail. Ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani. Ni ne lauyan da zai wakilci ɓangaren masu ƙara.
Yan lauyoyi sun shirya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri. Sarayya ta je.